Hakika Alhaji Adamu Atiku Abubakar zai musu ayyuka daban-daban, musamman wajen inganta tattalin arzikin jihar Adamawa da ma sauran hanyoyi domin a yi aiki da su yadda ya dace da ma yi wa al'umma ayyukan more rayuwa. Muna fatan Allah ya ba su nasara.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, nake farin cikin kasancewa da ku a tashar Amhar TV. Alhaji Adamu Atiku Abubakar, kwamishinan ayyuka na jihar Adamawa. Sardaunan Ganye, ɗa ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ga da tattaunawar mu da Adamu na Adamu Atiku Abubakar ta kasance, wanda ya muna bayani akan Alhaji Adamu Atiku Abubakar, kwamishinan ayyuka na jihar Adamawa, Sardaunan Ganye.
Alhaji Adamu Atiku Abubakar ɗa ne ga tsofin mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ɗaya daga cikin jagora siyasar ƙasar nan wanda ya riƙe mukami na mataimakin shugaba daga shekara 1999 zuwa 2007. Adamu Atiku Abubakar ya kasance Bafulatani, manomi, ɗan kasuwa wanda ya fito daga a jihar Adamawa. Alhaji Adamu Atiku Abubakar ya yi digirinsa na fari Marketing and Management, sannan kuma ya yi masters kan supply chain and logistics, kuma bayan nan kuma ya karatu fanni daban-daban a ciki, ya taɓa na kowane ɓangarori domin mutum ne wanda ya gaji wa al'umma hidima. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi da irin gwagwarmaya da ya yi domin ganin ci gaban al'ummarsa. Hakika Alhaji Adamu Atiku Abubakar ya jima yana hidimta wa jam'iyyar PDP har ya sa ya kai da matakin da yake kai yanzu na kwamishinan ayyukan jihar Adamawa. Kowa ya san mahaifinsa Alhaji Atiku Abubakar shine jigo na jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya, don haka hidimta jam'iyya gada yayi. Muna fata kuma da kuma addu'a Allah Ubangiji ya kai shi matakin da yake so na gwamnan jihar Adamawa. Muna fatan Allah ya bada sa'a. Kiya muna da albishir da yawa akan al'umman jihar Adamawa. Na farko, muna mai sanar da su in har mai gidanmu ya samu gwamnan jihar Adamawa, za su ji daɗi ta wajaje daban-daban, ta wajen yi musu kaltuna da ayyuka daban-daban. Muna yi wa al'umma albishir da cewa idan har mai gidanmu ya samu wannan shugabancin, zai musu ayyuka daban-daban, musamman wajen inganta tattalin arzikin jihar Adamawa da ma sauran hanyoyi domin a yi aiki da su yadda ya dace da ma yi wa al'umma ayyukan more rayuwa. Muna fatan Allah ya ba su nasara. Abun da ya ja hankalinsa na neman gwamnan jihar Adamawa shine na farko taimakon al'umma, na biyu inganta rayuwar al'umma ta fannoni daban-daban, musamman harkan ilimi, lafiya, noma da taimako na musamman ga marayu, makafi, kurame da ma sauran nakasassu. Matasa ba su aikin yi tare da jari da kuma empowerment daban-daban domin inganta rayuwarsu da ma al'umman jihar Adamawa baki ɗaya. Adamu Atiku Abubakar ya kasance zakaran gwaji dafin al'umma na jihar Adamawa. Tabbas Adamu Atiku Abubakar gwarzo ne ta fannoni daban-daban, sannan kuma yana da burin ganin an maida jihar Adamawa kamar London domin ta ko'ina aikinsa ya shiga, ba karkara ba birni. Ci gaban al'umma shine burin. Muna fata kuma Allah cika masa wannan burin nasa. Ga al'umman Adamawa shine su tabbatar dan har Alhaji Adamu Atiku Abubakar ya fito neman takarar gamna, su mara masa baya kwansu da kwarkwatansu, matasa da dattawa, iyayen da ma iyayenmu ma da haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kaɗa masa ƙuri'a domin shi ya fi cancanta da ma jagorancin al'umma. Allah ya ba wa mai gidana sa'a akan wannan jagorancin da yake nema. In Allah ya tabbatar ya bashi, Allah ya masa riƙo da hannunsa. Kuma muna yi mahaifinsa fatan Allah ya tabbatar masa da shugaban ƙasar Najeriya na ma ƙasa ga baki ɗaya. Allah ba mu sa'a. Diga masoyinsa Adamu Abdullahi Gombe, Adamu na Adamu.
Shirin Dandalin Siyasa kenan da ya zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fatan alkhairi.